Babin farko da ya fara yin magana akai shine azkarul istiqaz minan nawm. Azkarul istiqaz minan nawm. A yanzu abin da zai fara yin magana akai shine zikirran ainihin wato farkawa daga bacci. A matsayin mutum musulmi yana da kyau, ko in ce wajibi ne, idan ya zo zai farka daga bacci ya yi addu'a. Kada mutum ya tashi daga bacci haka kawai ya je kama harkokinsa na rayuwa ba tare da ya yi addu'a da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa ba. Na farko ya kawo alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihi nushur. Zan maimaita: alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihi nushur. Wannan Huzaifa ibn al-Yamani da Albara'u ibn Azib su suka ruwaito wannan riwaya daga Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa Annabi ya ce duk wanda ya tashi daga bacci ana so ya yi wannan addu'ar gajeriya. Godiya ta tabbata ga Allah da ya rayar da mu. Alhamdulillahi alladhi ahyana. Godiya tabbata ga Allah da ya rayar da mu. Kaga wannan yabo kenan. Ba'da ma amatana, bayan ya kashe mu. Kamar ya kashe mu? Bacci aka ce mutuwa ne. Bacci ba shine ba shi ce ai bacci kanin mutuwa ai. Kamar yanzu idan ka kwanta bacci kamar ka mutu ne, to Allah ne ya ga dama ya tada kai. Shine can Allah ce Allahu yatawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qada alaiha al-maut wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma. Allahu yatawaffal anfusa hina mautiha. Allah shine yake ɗaukar ran dukkan rayuka yayin da suka mutu. Wani mutuwa? Mutuwa ta asali. Wallati lam tamut fi manamiha. Kuma Allah shi ke ɗauke ran waɗanda ba mutuwar asali suka yi ba, masu yin bacci. Idan ka yi bacci kamar ƙaramin mutuwa ne, dan wani daga baccin ba baya iya miƙewa. Ba sai Allah ga dama ya tashe ka ba, ba daga nan ba in ba sa'a ba sai dai ka ji ka ana tura maka tukwane a kanka da azara. Kwarai da gaske. So ya kamata da ka tashi Allah ya tashe ka, ko da ranga-ranga ka tashi, to ka ce alhamdulillahi alladhi ahayana ba'da ma amatana wa ilaihi nushur. Godiya tabbata ga Allah da ya rayar da mu bayan ya ainihin matar da mu, wa ilaihi nushur, kuma shine daman mai tayarwa. An-nushur ana nufin al-ba'thu yawm al-qiyama, shine yake dawo da rai tabaraka wa ta'ala. Wannan riwaya Bukhari ya ruwaito ta da Muslim.